Masu mu, yanzu kai lokaci ya fara na littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. Mun ja birki a jiya a zamanin da labarin ya fara kai wani mataki. Bar mu ɗora inda muka kwana. Masu mu, yanzu wannan shiri na Kafar Ka Mai Gida, littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. Ku danna mana subscribe, ku yi mana like, ku yi sharing don saura su samu. A me nake nufi a nan? Waɗanda suke sauraron mu a bisa YouTube, ku rubuta Grambe TV, za ku samu shirin Kafar Ka Mai Gida insha Allah. Abin da yake faruwa a cikin wannan littafi shine, yanzu lokacin da haka ta kasance, wannan yarinya mai suna Salma, abin yana damuwarta. Uwarta da ta haife ta tana gwada mata bambanci kiri-kiri. Wannan ya sanya a ranar mahaifinta yana ɗaki, sai ta je ta same shi, ta yi masa sallama, ya amsa. Alhaji Rabi'u abin duniya ya sha masa kai, saboda talauci ya ka masa har ga wuya. Abin da yake ci wani lokaci wahala yake masa. A zamanin nan ta zo ta yi tsugunne, ta ce, "Baba." Ya ce, "Na'am." Ta ce, ya ce, "Me aka yi, Salma?" Ta ce, "Na tafo a wurinka, ina so in yi wata tambaya." A lokacin nan sai ya ce, "Allah ya sa wadda na sani ce." A zamanin nan sai take cewa, "Baba, ni akwai abin da ya ɗaure mini kai." Sai ya ce, "Me kenan?" "Mama tana nuna bambanci tsakanina da uwata. Shin da ni da Sara?" Sai ce, "Me? Da ni da Sara? Ba ni ce ya Sara ba? Ya aka yi ne nike ganin tafi son Sara da ni?" A lokacin nan sai ɗauko hannunsa sai ɗora a kan ƴarsa, sai ce, "Ahsantin ‘yata, me yasa kike wannan tunani? Ba ki ga wani lokaci ‘ya'ya a cikin gida sai ki ga mahi yawa akwai wanda aka fi ɗasawa da shi? Wannan halaye ne na ɗan adam. Karki ce komai daga ciki, mamarki tana ƙaunarki. Sai dai walaƙila dan ita Sara tana ƙanwanki ne, shine yasa take miki haka. Karki ji zafi, akwai kyakkyawar soyayya da alaƙa mai kyau tsakaninki da mahaifiyanki." A lokacin nan shikenan ta ce, "Baba, shikenan, na gode, na ji daɗin wannan magana." Ya ce, "Ki daure, abin da nake so ki shi ne, duk abin da za ki ki sanar da Allah Maɗaukakin Sarki." Ta yi kim, ya ce, "In Allah yana nan, idan za ki tafi Allah yana nan, idan kin zo can Allah yana nan, idan kina nan Allah yana nan, duk inda kika zo ki shaida ma Allah." A lokacin nan shikenan ta ce, "Baba." Ya ce, "Ba sai kin ce wani abu ba, tashi tafiyanki." Yanzu yarinyar nan ta taso ta rungumo hannuwanta tana tafiya, ta zo ta yi tsaye a cikin filin gida, tana tunani da maganar da mahaifinta yake faɗa mata, duk abin da za ta yi ta faɗa ma Allah. Ashe ko lalle in za ka yi kisa ba za ka faɗa ma Allah ba, don ka san wannan abin da za ka yi mugunta ce, amma kuma ka san Allah ya sani. Lalle in za ka yi alheri ka faɗa ma Allah a zuciyarka, sannan ka san abin da za ka yi Allah ya yarda da shi. Allahu Akbar. Ashe kowa na iya tsayawa inda Allah ya aje shi in ya ga dama. A lokacin nan ta gamsu da wannan bayani. A lokacin nan shikenan ta isa ta shiga a cikin gida. Yanzu a cikin wannan magana ma mu na wannan littafi, makonni guda 6, makonni na ce guda 6, a ranar mutumin ka mai suna wa Kan Kura sai ta yi hagam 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 sai a wurin mai suna Alhaji Kuku. Ya ce, "Alhaji Kuku." Ya ce, "Na'am, gani na zo." Ya ce, "Alheri, ka zo min da amsa ta?" Sai yake cewa, "Kai Alhaji Kuku wani irin mahaukaci ne?" Sai yake cewa, "Watanni 6 da wannan amsar ta samu, da tuntuni na fara kamun kifi, na fasa kamun kifin." Sai yake cewa, "Yanzu zan shiga labarin kisa." Sai ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Sai yake cewa, "Kan Kura, ka san abin da kake faɗa?" Ta ce, "Me illa daga cike?" Ce, "Babba, na hane ka da wannan zance.
Daga yanzu ka cire wannan magana a cikin bakinka. Sam wannan magana ai ƙazamta ce. A lokacin ya ce, to me zan yi? Ya ce, yauwa, akwai abin da za ka yi. Ka je ka nemo mini wannan sanin, sannan ka zo a wurina, na baka watanni 3. Idan baka samu kuɗi ba, to shi kenan ka ɗauko abin datsewa ka datse mini kai. A lokacin nan sai buɗe idanunsa, sai ce, kace me? Ya ce, da ni kake magana fa? Kana tuna abin da nake faɗa maka wasa ne? Ni ce ka je ka nemo min amsar kai wane ne, in ka samo min ita a wata 3 in bai kai kuɗi ba, ka nemo abin fille kai ka fille min, na miƙa wuyana. A lokacin nan kan kura ya saɓat ba nauyi, sai ke ce masa, Alhaji Kuku, abin da kake faɗa gaskiya ne? Sai yake cewa, ina ga har yanzu da sauranka, ka zauna a nan sai ka taho. A lokacin nan shi kenan ya yi shiru, zai juya sai ce, Alhaji Kuku. A lokacin nan sai Alhaji Kuku ya sa hannunsa ya haka ya ɗobo kuɗi sai ya bashi, sai yake cewa, bani bani ba za ta tsara rayuwarka ba, ka tsaya da kanka ka dage, rayuwa sai an dage. A lokacin nan sai yake cewa, wannan maganganun nasa fa akwai ƙamshin gaskiya a ciki. Duk wanda bai yi tsaye da kansa ba, in dai roƙo ne, to wahala zai yi da ganin walaƙanci. Wata rana zan zo a wurin Alhaji Kuku ya ce bai bani, ko kuma ya ganni ya ƙyale ni. Kai, kai zan yi zuciya in jiwa, in ji mai suna kan kura, zan je in nemi sanin ni wane ne. A lokacin nan shikenan, yanzu daga nan da ya fita sai ya tafiyansa. Kwanaki 2 a ranar sai mai suna Masalo suna zamne tare da Hadi ɗan Baba. Sai Alhaji Kuku ya biyo, ya tsaya da motarsa ya ce, a'a, mutanen fada ana nan? Suka ce muna nan, muna nan muna jira. Ya ce, me kuke jira? Suka ce muna nan muna jiran mu yi kuɗi. Sai ce, daga nan zama akan kujera? A lokacin nan Alhaji Kuku ya yi dariya, sai ɗobo kuɗi ya watso musu. Ya ce, ku amsa, ku je ko shayi kuna yi, ku je ku samu mai nama balangu ya datsa muku, na san haƙoranku har sun yi tsatsa. A lokacin nan shikenan sai Masalo yake cewa, kai, ya kake walakanta mu haka? Ya ce, a'a, ba walakanci a ciki, abin da na faɗa shin ƙarya ne? Sai Hadi ɗan Baba yake cewa, a ka faɗi gaskiya kam, nan san babu yadda za a yi a kawo tuwo a aji, sannan da koshiya, sannan ka zo ka yi kwance ka ce koshiya ta ɗebo tuwo ta sa maka ga baki. Kai, wannan koyafa san ba zai yi ba. A lokacin nan sai ce, kun gane karatu kenan, ku tashi zuwa neman aiki ya fi muku zaman banza. A lokacin nan shikenan ya ɗaga motarsa ya tafi. Sai Hadi ɗan Baba yake ce ma Masalo, kaga wannan magana tashi akwai ƙamshin gaskiya a ciki. To yanzu ka bari in kan kura ya zo, yau za a yi ta ta ƙare. Kai, ko dai mu samu yadda za mu yi mu samu kuɗi, ko kuma mu samu yadda za mu samu kuɗi. Sai ce, hanya guda ce, in ji shi mai suna Hadi, mu je mu nemi aikin yi. Sai yake cewa, so nawa muka je neman aikin ba mu samu ba, ina aikin ma yake? Sai ce, to haka nan dai ake maleji, amma ina ganin runguma wannan hannuwar ba ƙaramin hatsara ba ce a gare mu. A lokacin nan shikenan suna wannan magana sai ga mutumin ka kan kura yana zauwa. Shikenan mai kabu kabu ya aje shi, ya sauko yana da wata leda baka, yana zawa sai yake cewa, na san dai akwai yunwa gare ku ko? Suka ce, kai, buɗe dai leda, wanda zan ce za ka yi mana, kai ma ba ita ka ɗebo ba? Sai yake cewa, ni sai da na ci ni ƙoshi shine na siyo ni kawo muku. A lokacin nan sai ya aje, a lokacin nan nama suka ci suka sha, sai suka ɗora shayi. Hira ta kantsame, hira kuma mai tsawo. Wace irin hira ce? A lokacin nan sai kan kura yake cewa, kun san Allah? Suka ce, ƙwarai kwa, ya kake irin wannan magana? Ya ce, wallahi zan je in nemi sanin ni wane ne. Sai suka ce, yanzu kun ga labarin wajen watanni 7 har yanzu kana nan da shi? Kaga wata tatsuniya ce fa, ka raba kanka, ka je masa, ka je wurinsa ka ce ta je ta dawo. A lokacin nan shikenan sai ce, duk da haka akwai kamshin gaskiya a cikin maganarsa. Kun san wani abu? Sai suka ce, duk wanda ga san shi dole ya tashi da kansa. A lokacin nan shikenan sun daɗe suna fira, sai suka tashi Kowa ya shiga harkar gabansa. Yanzu Zaharaddini a wata rana yana zaune, sai ga mai suna Mubarak ya taho a wurinsa. A lokacin da Mubarak ya zo, sai ya sallama, sai suka gaisa. Mubarak sai yake cewa, "Zaharaddini, na san baka san ni ba." Sai ce, "Ban san ka ba." Sai ce, "Na taho a wurinka, ina da wani saƙo." Sai ce, "Wani saƙo kenan? Wa aiko ka?" Ya ce, "Daga wancan gidan na su Salma." Sai gyara zama, ce, "Bismillah, zauna. Kyakkyawan labari, na ji daɗin wannan kalma da ka faɗi mai suna Salma." Sai yake cewa, Zaharaddini ya ce, "Na'am, ni ɗan unguwan nan ne. Kaga wancan gidan da wancan da suke laƙe da shi, gidanmu ne. Da haka na fi ka sanin labarin komi a unguwan nan." Sai yake cewa, "Me kake so ka faɗi?" Ya gyara murya, sai yake ce masa, "Ina so in yi maka hannunka mai sanda, idan za ka yarda kuma idan za ka amince." Sai ce, "Ina jin ka." Sai ce, "A'a, sai ka mini alƙawari." Sai ce, "Wani alƙawari kake so in yi maka?" "Ina so mai fira da kai, amma firar nan ta tsaya tsakanina da kai ba tare da kowa ya sani ba." A lokacin sai Zahardini ya ce, "To, ina jin ka, na yi maka alƙawari." Ya ce, "To shikenan." Sai fiddo farin tafin hannunsa, sai haka ya ce, "Buga." Sai ɗora hannunsa, sai yake ce masa, Me yasa ana faɗin gadamo kana biyar jaye?" Sai ce, "Ah, me wagga magana take da ina za ta tafi, kuma meye manufarta?" Sai ce, "I, gaskiya ne. Ka san an ce rishin sani shi yasa kaza ta kwana akan dami, da safe ta yi ta cizon baki lokacin da mai abu ya zo ɗauka abinsa." A lokacin nan sai ce, "Meye sunanka da?" Sai ce, "Sunana Mubarak. Labarin kai yayi tsawo, ni kai san na fi son gajeren magana." A lokacin ce, "To shikenan, na ga kana son mai suna Salma." Sai ce, "I." Ya ce, "Ina son Salma." A lokacin nan sai ke cewa, "Amma ya kake ganin kyau ɗinta da mai suna Sara?" Sai ce, "Aishan koko buƙatar rai ne." Sai ce, "To, amma duk da haka ka san dai duk wanda yake soyayya baya soyayya da ɗan maciji." Sai ce, "Kace me?" Ya murriƙe fuska, ya ɓata ransa. Sai ce, "Yi haƙuri, don Allah kar ka yi fushi. Abin da nake faɗa maka yana da tasiri.